Masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, suna Abubakar Adam Funtuwa, ina lale marhaban sake kasancewa da ku a wannan tattaunawa. Tare nake da Sarki Garkuwar Cindo, sarki mai tuta uku, sarki wanda ya je wato bayan ya yi sarauta shi bai dawo ƙarin nema ba, ya tsaya. Wato ba na ce da muka hira da ta gabata, na ce muku sarki wato mai tuta biyu ko mai tuta ɗaya, sarki mai dogo mai takwasara ya dawo ya yi takara amma bai ci ba. Amma shi Garkuwar Cindo yana nan fa ana ta fafatawa da shi. Kuma a baya bayan nan Garkuwar Cindo an ga ya dawo da taɓarya, da kuma ya dawo da taɓarya nan sai kuma aka kama fa abin aiki ya dawo ja, kamar wai da jamawa da ake ganin cewa suna buɗe bakin su da kudawa suke jin wato suke farin ciki, kamar a iya murna ta koma ciki saboda an ga Garkuwar Cindo ya dawo da taɓarya. Kwatsam sai ga wato an ga ya fara abin da ya saba. Garkuwar Cindo, barka da kasancewa da kai.
Barka kare.
Masu kallo.
Eh, Huntuwa.
Su kuma masu kallo sun a gaishe su.
Masu kallo, ina gaida kowa da kowa.
Mai magana su ji sunan.
Mai Magana Garkuwan Cindo wanda ake kira da Sarkin Dambe.
Kiran ka ake ko kuma ka cancanci sunan ne?
Ah, ai na cancanci sunan Sarkin Dambe. Ai duniya ma ta gani, mutanen Najeriya ma sun gani.
Garkuwa ka yi
Sun san ni ne sarki.
Sun yadda.
Maganan kenan yi.
Amma dai tsohon sarki ne ka da ko har yanzu akwai sarauta?
Sabon sarki, tsohon sarki, tsohon sarki, sabon sarki.
Garkuwar Cindo, a ka tafi da kai da kanka ka san cewa ka lafa.
Gaskiya ne.
Kuma ka ƙara dawa. Ka yi mamakin dawowarka, sannan kuma a wancan lokacin ɗan ba mu labarin a wancan lokacin ya kaji lokacin da ka ji kamar ka yi sanyi an fara galaba a kanka, me ya kaji a wancan lokacin?
Ah, to ba abin da ai ka san shi wasa da ka bashi ko na kwana nawa ne, in dai ka bar wasa dole shi ma sai ya ɗan buka. Wasa a lokacin da ake ɗan samun galaba na lokacin duk bana wasa gaskiya. Za a sami wasa a ce an sami wasa da wani dubu kaza. To ka san kuma irin wannan wasan namu na Najeriya, abubuwan da sai a hankali, tunda ka san yanayin dambe da take, ba wani irin abubuwan da ake ba 'yan wasa. To sai dai a kira ni a ce an sami wasa da wani, kuma ina can ina zaune, ba wani motsa jikin da nake yi.
Ba motsa jiki.
Ba wani motsa jikin da nake yi, kawai sai dai in zo in hau mota in zo in buga wasa. Allah ya ba wanda na yi wasa da shi nasara.
Ya buge ka.
In faɗi.
Sarki ya faɗi gaba. Sarki, a kisan da aka yi maka a wancan lokacin, wani kisa, akwai wani kisa da aka yi ma da ka tsaya ka kalli kanka ka ce wai sarki ne yanzu ya dawo haka? An taɓa wannan kisan?
To wane kallo zan yi? Ai ni ba ruwana da in ce in sa abu a raina ko ka buge ni in damu in ce dole sai na buge ka. A'a. Ni ba zan taɓa sa ma zuciya na wannan ba, saboda kahin ka yi min na yi ma manyanka ko na yi ma abokananka, ko ma yaro ne kai ko babba ne kai, ni ba wanda bai san ni a harkar dambe ba. Shi yasa ni ko na faɗi a harkar dambe ba zai taɓa ɓata min rai ba.
Amma sarki, a iya cewa 'yan kallon ka, musamman masoya a wancan lokacin, sun zama To kai ma dole za a samu akwai wasan da ya baka mamaki, wani wasa, wani kisa ma baka mamaki a wancan lokacin da baka san za a yi shi ba.
Eh, su suna iya. Kisa?
Eh, wanda ya baka mamaki a wancan lokacin da kake ganin baka yi tunanin wannan kisan zai zo ba a wancan lokacin da kai sanyi kafin da.
To ita dambe ai ita dambe kisa zuwa yake. Dambe ko naushi ka kawo in baka samu ba kana iya nauyin hannun, nauyin naushin ka yana iya jan ka ka faɗi. To ni ba zan yi mamaki ba gaskiya, saboda ni wasa na jima ina harkar wasa. Na jima ina harkar Yauwa.
Ka san riba shi, ka san asarar shi.
Na san Yauwa.
daɗin shi da wahalar shi.
Ba abin da ban sani ba in dai a harkar dambe ne. In dai a harkar, to ina yaro nake harkar dambe. To ni yanzu ko an min abin ɓacin rai, ni ba zan taɓa nuna ɓacin rai ba. Inda ina yaro ne da kake min wannan tambayar. To yanzu ba yaro nake ba, ni yanzu A dare ne yanzu ai.
Komai ka zaka ɗauka. Sarki, akan ce idan ɗan dambe ya yi sanyi yakan rasa masoya ko sukan yi ƙasa. A wancan lokacin da kai sanyi, ka fuskanci irin wannan, ka gane cewa kamar ɗan juya baya, ko kuma a'a duk da sanyin a a lokacin baka ji wani magana da?
Gaskiya na fuskanci hakan, gaskiya ba ƙarya. Lokacin da bana wasa ake ganin kaman na yi ƙasa, na yi ƙasa, na yi sanyi. Mai gida mutum biyu ne kawai gaskiya sun ka Sun ka ɗau ɗawainiya da ni.
Na ci.
Alhaji Yahaya, sai mai gida Datta na Katsina. Ba zan taɓa mancewa da wannan mutanen ba gaskiya. Saboda shi mai gida Datta ba dambe nake ba ma a lokacin, amma duk in na kira shi ga abin da yake faruwa da ni, ga abin da ke faruwa
Ga matsala.
Sai dai ya ce ba damuwa sarki, turo min in tura ma. Sai dai in yi godiya ga Allah, sai in ce na gode ƙwarai mai gida ya turo min saƙo. Gaskiya na fuskanci haka saboda lokacin da bana wasa na ga ƙalubale da yawa Allah.
Amma da sarki yana da wuya, duk da akwai wata mata sirri da zan baka kuma san zaka gaya min wannan sirri sai an fallasa shi. Amma ka tuna nan gaba zan tambaye ka, tambaye shi ne dan Allah ka gaya mun nan gaba, me yasa sarki tun na san ka baka zuwa ka taro wasa sai zuwa tare ka wasa?
A to.
Me yasa?
Sarauta kenan. Ai ni ina ni in je in kama wani dambe, Allah ya kiyaye. Ai ni sai dai a zo a kama ni. Ni wallahi ban taɓa zuwa in je wai in je in ce wannan ya ɗaure hannun shi mai dambe ko ɗaya.
Tun da ka taso dambe.
Ni ake zuwa a samu, ko in zo kawo gari Yan wasa su tattare ni, wannan ya tare ni, wannan ya tare ni, wannan ya kama ni, wannan ya kama ni.
a tare ka.
Amma ni in je in kama wani in ce mishi ya ɗaure, a'a. To ban za alfadari ba kenan in dai na je na yarfa kaina haka. Ai wannan kamar na wulaƙantar da kaina ne. Ni ina sarki. Ina sarkin dambe in je ina taron kai, Allah ya kiyaye.
Ka tare fadawan ka kenan sarki.
Gaskiya ina.
Masu kallon mu, idan yanzu kuke kasancewa tashar AA Funtua TV, muna tattauna da sarki Garkuwar Cindo ne, kuma za mu ci gaba da kawo muku sirrika ne da abubuwa da yawa, saboda Garkuwar Cindo na bibiye shi lokacin da ya yaƙi, kuma na ga abubuwa wanda na ga sun canza kwatsam. Garkuwa, da idan ka buge mutum kakan fashe da kuka. An yi wannan lokacin, an yi haka?
Ba ƙarya ba ne.
Me yasa?
Gaskiya.
Menene a wannan lokacin? Kukan me?
Eh?
Kai kake kisa kuma kake kuka na Me yasa a wannan lokacin?
Eh mana.
Ina son san wannan.
Sabon salo ne kawai a lokacin da na hito da shi. Ba to yanzu kuma yanzu ai komi na zuwa yana canzawa ne. Yanzu kuma in na yi kisa, eh, me kaga ina yi? A kai me kaga ina yi?
Yanzu ka san da ke wasan naka sai ga ka bankare kai na zazu. Ta garkuwa, har yanzu mu dawo fa masu kallo, har yanzu muna maganar baya ne tukuna, mu zo bayan tsakiyar da ya dawo, wanda ya dawo da wato zafin shi. Mun ga yadda yake ya buge an buge shi, har ya ɗauko wasu fansa da ma ya tafi da su waɗanda yake tare da na san gurma da dama da masoya Garkuwar Cindo sun yi cire rai da wannan fansar, amma Garkuwar Cindo ya fashe wannan fansar da wannan lokacin. Garkuwa, a da akwai wanda kai mika, akwai wanda ka riga ka yanke shawarar cewa sai dai gobe ga Allah a cikin wannan yaran, saboda a lokacin ka tanin ka tafi wanda suka buge ka.
Ni ta yaya zan iya cewa ba zan, ta yaya zan iya cewa zan yi kisa?
Ka fidda rai.
Ai ba zan taɓa fidda kisa, ba zan taɓa fidda rai zan iya buge shi ba. Saboda ban ba harkar dambe ba. Inda a ce a lokacin na daina dambe ne, to zan iya cewa ai shi kenan. Kamar wannan yaron ne da ya bar dambe, ya samu matsala hannu, ya daina dambe.
Ramadan. Wa?
Bahagon Balangara.
Na'am.
Ai shi ɗaya ne wanda ya buge ni. Kayan in rama sai Allah ya kawo mishi matsalan Hannu ya daina dambe.
hannu.
Amma in ba shi ba waye wanda zai ce ni
ya buge sarki?
Ya buge ni ban buge shi ba. Ko shi akwai dalili tunda hannun shi ne ya ba shi matsala ya daina dambe. Amma in ba haka ba ai shi ma sai na buge shi.
To, mu ƙara komawa, har yanzu na ga masu kallo muna bankaɗo sirri ne. A baya ka taɓa gaya min cewa sarautarka ta bambanta da irin sarautar Ali Kanin Bello. Har da
Ba ma ta Ali Kanin Bello ba dai.
Da
Har ta kowa da kowa duk wanda ka san sun ɗauki sarautar dambe.
Me bambanta sarautar yawwa masu kallo mu ji me bambanta sarautar Garkuwar Cindo da sauran dukkanin sarautar dambe da yake magana wanda suka ɗauka.
Ni ba zan taɓa hassada da abin da Allah ya ma wani ba in dai a harkar dambe ne. Amma magana Allah ake waɗi kuma 'yan kallo kun sani. Dambe na sarauta duniya ta gani kuma kun shaida. Ai ba kalan yanda na yi ba hakan sun kai ba. Kuma kai ma ka gani yayi.
Bai mana bai ya me kake ganin ɗan kawo wasu abubuwa da ɗan kallo yawwa
Saboda su waɗanda sun ka ɗauki sarauta. Yanzu tsaya.
Bari in waro ma Dogon Kyallu. Dogon Kyallu a buge ya ɗauki sarauta.
Za ka iya tuna kai.
Kai ba za ka iya tuna ba, ba kallon dambe ne?
Wanda ya buge ya ɗauki sarauta?
Eh.
Sun buga dambe da, wato ina ga kamar da sun yi dambe na san a cikin listin akwai sa Ya buge Ali Kanin Bello, ina zuwa.
Da Allah Ali Kanin Bello. Yawwa.
Ya buge Ali Kanin Bello wanda shi ne suka yi final da shi.
Yawwa.
Amma na'am.
To kaga damben da sun kai da Ali Kanin Bello ko? To ni kuma fa, ni za a zo sabin final in yi dambe da Ali Kanin Bello, a zo final in yi dambe da Ebola. To cikin su wa taɓa yin haka? Duk cikin su ba wanda ya taɓa yi dambe da jarumai ya buge wannan, washe gari ya ƙara buge wannan. Kawai kaga Dogon Kyallu Ali Kanin Bello ya buge.
Ya ɗauki sarauta.
Ya ɗauki sarauta. Dogo Mai Takwasara.
Eh. Autan ɗan Manzo.
Autan ɗan Manzo ya buge ya ɗau sarauta. Ali Kanin Bello ya buge Dogo ko?
Ya buge Dogo.
Dogo ya ɗauki sarauta. Ya ƙara buge Dogon Dogo.
Dogon.
Ka gani?
Wato
To ni kuma fa na buge wannan da safe, na buge wannan da maraice, duk rana ɗaya.
Ka zama sarki.
Kuma shekara ta ƙara zagayowa, na buge wannan Asabar, na buge wannan Lahadi. Na buge Ali Kanin Bello Asabar, na buge Ebola ran Lahadi.
Shine ya nuna cewa jarumtaka ba ta haɗa ba irin.
A'a, ba ɗaya ba ne wallahi.
Masu kallo, wannan ra'ayin ya rage naku. Wannan dalilin da Garkuwar da ya faɗa ya isa ya zama dalilin da ya sa ya bambanta. Dan ni ma kaina na ga akwai wani abubuwa da na hango da yayi wannan lissafin. Shi sa na ba da Garkuwar da dama ya irin nashi lissafin, irin waɗannan lissafin. An ka dawo Garkuwar do, mu je taɓarya. Batun taɓarya.
Taɓarya, bara uba. Garkuwar Cindo mai taɓarya.
Ana magana taɓarya na, menene sirrin taɓarya?
To, ai dama dai tun lokacin da na ɗan ja da baya a harkar dambe, na daina mu'amala da taɓarya. Na daina mu'amala da taɓarya. To yanzu kuma na ga na ɗan kama jiki, na ɗan jure, ban tsaya yin wani wasa ba, kawai na ce to kai mai gida,
A dawo da ita.
A dawo da taɓaryar nan saboda na ga Aikin ta yana kan hanyar dawowa.
aikin ta ya dawo. Ana da buƙatar
Na ce kawai a dawo min da taɓaryar nan. Ya ce to shikenan, za a ɗauko ta.
Garkuwar Kuma ta dawo yanzu.
Na dawo da taɓarya. Yanzu da na dawo da taɓarya, ba ga Ali Kanin Bello ya ba Kano ba. Ai in dai ina Kano, yana Kano. Ai yanzu ni Ali Kanin Bello mun ƙulla ta da shi. Dambe ne kawai wallahi ba.
Kamar da an dawo kamar da.
Shi da yake cewa yana nema na kaman abincin da yake.
Wannan magana sarki, bari magana sarki. Sarki alƙalami ban nika wannan magana ba. An kashe wannan magana, wato an wacce magana ce masu kallo aka yi ta kusan shekara 3, kuma aka zo aka yi sarki zai ƙara ita. Amma kai faɗa ma ai ban na faɗa ba.
To a lokacin da yake magana yana nema na kaman abin yanda yake nema na, bai neman abincin da yake ci haka.
bai nema abincin da
Lokacin duk da yake wannan magana, ni ban ɗauki abin wasa ba, ban ɗauki abin Da gaske ba.
da gaske ba. Amma yanzu ka gane.
Yawwa, to To yanzu ni kuma Yawwa.
yaƙin za a yi. Eh, inda kake neman shi ka baka faɗa. Gaya mishi. Wallahi da wai.
Yawwa.
Gaya mishi shi ma yanzu.
Ni ma kawai ya zo a fafata.
Yawwa, shi.
Ba ruwa na wallahi. Ya zo kawai duk inda mun kaɗu dambe ne wallahi.
Yawwa.
Yawwa, ba gudu ba tsoro, kuma ya san wahala wallahi.
To.
Na dawo da taɓarya.
Yawwa.
Ka zo kawai mu yi.
Ya santa kuma ko?
Ya san wuyar ta wallahi, ya san wahalar. Akan ta taɓarya ta fara, akan shi taɓarya ta fara aiki. To na dawo da taɓarya, ka zo kawai mu fafata.
Kawai.
Wallahi.
Garkocin in akwai abin da a baya baya dawo ka nan magana ya fi burge in kallon ka bai fice kisan da kai wa Autan Mamman na kwanan nan ba.
Kisa da nema.
Autan Mamman banda ajin su Dogon Messi, zo Dogon Messi na Autan Mamman shi ya fi kowa mai jan hankali.
Ok, Autan Mamman.
Eh, miya kaji sannan kuma Yawa.
A'a. Na ji kamar ana kiran shi da wani magana.
Autan Mamman ɗin an ce kisan.
Ok, kai ka san Autan Mamman ne a sunan shi ko?
Eh.
To shikenan, mu je zuwa.
A da wani suna ya kamata, wani suna ne yawa? Masheki?
Ya to ni abin da na san da shi ake kira shi da shi kenan, amma yanzu ka ci Autan Mamman.
Eh, masheki wani lakabi ne kamar yadda kake Garkocin, amma ana cewa mai taɓarya shi ma suna ne. Ai tun da aka fara Garkocin ce Amma Taɓarya daga baya na kawo ta, shi ma mashaƙin yana zuwa a gaba. Mashaƙin to ai kowa na ƙabe shi Ma in kiyaye kamar kai ne kake da mai taɓarya.
Okay, shi in kiyaye ne kenan. Ayya, ai na aza ko kaman kisan da yake ne shi yasa.
Eh, shiƙa ce da yake muku.
Okay, shiƙa ko?
Wanda yake muku.
Ayya, to shi kenan. In ka ce na buge shi.
Yawwa, ka buge shi, ana ganin cewa wannan kisan ya dawo da farin jinin ka kusan duk da ka dawo da farin, amma wannan ya ƙara ƙara ma farin jini. Ka fahimci haka?
Na ƙara fahimta haka. To ai ko kayan buge shi ai ya san ina tsakan buge-buge na ko da na haɗu da shi. Tunda duk waɗannan yaran da suke ƙaryan tashi ai ba su tsayawa mu idan da su. Alasan bai tsayawa mu idan da shi. Bai tsayawa mu haɗa jiki da shi yanda muke haɗa jiki da Dogon Messi.
Oke, kana nufin cewa idan da kuna shi ma
Bai eh wallahi bai haɗa bai yarda mu haɗa jiki yanda muke haɗa jiki da wannan yaron Dogon Messi. Saboda duk in na zo kawo shi gudu yake, sai dai in dogon tazara in bugi iska.
Ka bugi iska. Nauyin baka zuwa da nauyin ka.
Eh?
Baka zuwa da ƙarfin dukan ka bai sai.
Wani irin ƙaurin naushi ai duk da ka motsa janyewa zai yi.
To To amma garkuwa mutum ya tsaya ga wannan abun ya tsaya.
amma a ce yana ɗaukowa. Eh?
A ga wannan abun a tsaya.
A to kuma shi ai shi ma yana da shi. Yana da shi, ina da shi, kawai ya zo kawai a fafata. To na ji ana cewa wai ɗan tashi ne, ɗan tashi.
Amma kai ka sani kai kanka tunda ai ya muku ɓanna ya ci gurma ya ci mutanen ku.
To waye ma ɓanna? Ni wani ɓanna zai mini? Ni Alasan bayan da zai yi ni. Ya sani yaro ne wallahi.
Ba mu zaka Alasan ba, in ka bi ni sana'a hankali za mu zo nan garkuwa. Ka bi ni a hankali za mu zo wajen Alasan ɗin. Ina magana yanzu ina kan mashaƙi ne yanzu. Yanzu da kan mashaƙi sai in je kan Dogon Messi.
Ni 'yan tashe nake magana, ba wai na ruwa da wani mashaƙi. 'Yan tashe.
'Yan tashe.
Eh.
Irin su Dogon Messi su Alasan ɗin kenan?
Yawwa, ai to su ne 'yan tashen Jamus ko?
Mashaƙi ma fa yanzu ana ganin ya riƙe Kano.
Eh, gaskiya ne, shi ma ɗan tashe ne ai.
Ya kaji wannan kisan da kai, kisa nawa ne tsakaninka da shi yanzu?
Ni kana ji na?
Eh.
Ni ba wai nuna mishi da na yi yaro yaro ne. Ni ne kawai farin ciki na. Saboda wannan chapter da mun kai da shi Kano, randa an ka san, randa an ka aje 100,000 a kafa na. An ka ce wa zai ɗauka, sai an kallo suke cewa autan mamma, autan mamma. Na ce ya hau sama to. Ya hau sama. Ina cewa ya hau sama sai bai gida ɗan litti ya ce to ya hau sama a zo a sa hannu. Kaga a sa hannu garanti kenan dole, garanti da an sa hannu.
Rantsuwa ce.
Yawwa, sai an yi wannan wasan. Duk da kaga an sa hannu a harkar wasa, wannan ya zan garanti in Allah da sa in wannan wasan. To ya hau sama an ka ce in sa hannu, na ce a'a. Sai dai a bashi ya fara sa hannu saboda shi yaro ne gare ni. Na ce kai yaro ne. To shi ne kawai abin da ya ɓata mishi rai.
Ya ɗau zafi.
Wani ya za ni in ce mishi yaro. Har zuwa yake yana gama yan kallo, yana gama mai gida ɗin shi garkuwancin nan ya bacce mishi yaro, shi ya fi ƙarfin yaro a wajen shi. Yana faɗin haka na ce to shi kenan in Allah da ni ko zan nuna ma kai yaro ne. Kuma Allah ya biya min buƙata na. To shi ne farin ciki na kawai. Kuma gaskiya ba ƙarya masoya sun nuna na birge su, na yi musu abin da ya faranta musu rai. Kuma na ji daɗi da hakan.
To wannan kenan. Mu je Dogon Messi, ko gobe tara za a bashi ko kuma kana ganin ya bari haka?
Kisa shida na mai.
Nawa ya maka?
Kisa biyu.
To na ce kana ganin yanzu ya isa haka?
Wani irin ya isa? Sai na kai mai 22. 22 sai na mai. Ai duk dambe kisa ne. Damben mu takwas da shi.
Ko kai ko shi?
Eh?
Ko kai ko shi dai. Ko ya bige ka ko ka bige shi.
Yawwa, duk ai duk damben duk da kaga mun taka da shi. Damben ba za a taɓa rabuwa ba. Wallahi sai ta yi kisa. Ai shi ya fara buge ni a Katsina. Mun ka koma Kano.
Karama duk wannan ban so mu
a lokacin ina ɗan motsa jiki. Ni ma Allah ya sa na rama.
To ban so mu ci gaba, mu je ga uban gayya Alasa. Da
Shi Alasa wa uban gayya.
A gurin
Ok, yanzu jama'a sun ban mishi gayyan.
Ni na bashi wannan abin nan. Kaka ce jama'a, kaka ce ni na faɗa.
To shi kenan ya
Kuma saboda me na kira shi uban gayya? Masu kallo, na kira Alasan uban gayya ne a wajen garkuwar da saboda shi kaɗai ɗan dan man na ga cewa suna yin kare biri jini amma ya ƙi buge shi. Kai.
Kai ko shi, kuma na tabbatar cewa ko tsoron kowa yake cikin ku.
Yawwa.
To me yasa?
Saboda bai tsayawa mu, ni yanda nake kawo mishi jikina ya buge ni, shi bai yarda ya kawo min jikin shi haka. To shi yasa na ce ma ya ci a ce yaran da suke cewa su ɗan tashe ne, ya ci a ce su rinka tsaye da ƙafa, su rinka tsaye da ƙafa yanda saura suke tsaye da ƙafa ana yin wasa. Saboda dole shi dambe sai ka buga, an buge ka, yan kallo za su ga abin birgewa su yi muku taɓi.
Sai an buga.
Kuma daga nan wani zai iya ɗauko abin hannun shi ya baka.
To yanzu saboda mai yanke hirar nan ta gaya wa Alasan yanzu ya shirya, ka shirya, in ka shirya din gaya mai, domin shi ma mabiyan tashar AA Funtuwa TV ne ko kuma.
To wani gaya mishi zan yi? Ni wasa da Alasa ai ba sabon abu ba ne. Yaro ne gare ni, yaro ne ƙasa gare ni, amma ba sabon abu ba ne.
To kana ta maganar girma, ka girma a duniyar dambe. Garkuwa, ka girma a duniyar dambe, kowa san ka. Menene ya fi ci ma tuwo a ƙwarya, ya fi damun ka a harkar wasan dambe?
To gaskiya ni damben da nake wallahi don dole ma nake yin damben. Don wallahi Na gaji.
Ka gaji. To.
Amma dole kawai ke sa ni wannan damben.
Me yasa?
Da na zauna to
Gurma ba wanda za su yaƙin da zaka yi ne kake gani ko?
Ina zan samu kuɗi? Eh?
Okay, to ila magana kuɗi na ta kila kana ganin cewa har yanzu ba wanda za su iya riƙe gurma ne in baka.
A ni wallahi don kuɗi nake yin dambe, ba wai don kayan bala'i. Ni
Amma kaga yanzu akwai mayaƙan da baka amsa tambaya ta ba, zan dawo kan wannan tambayar. Akwai mayaƙan da za su iya riƙe gurma yanzu in ba garkuwa, kana ganin akwai su? Akwai mayaka?
Akwai mana. Akwai yara matasa. Akwai su sosai. Ga dogon Isiyana, yaro ne mai kyau. Ga wannan yaron, yaran dogon Bagon Ziyanu, yaro ne mai kyau kuma yaron baya ƙarya, yana yin biyayya. Ina alfahari da yaron saboda gaskiya yaron ba laifi.
Kuma ya iya dambe.
Ga garkuwan kurma, Bagon Alkansila, Babba da ƙarami duka yaran suna bani respect.
Babban da ƙarami. Ba wai ina magana Man.
Balle ma ga ƙanina nan. Kaga kuma Manu a halin yanzu duk damben da nake ma, duk inda nake dambe Manu na dambe wajen.
Amma ga
Mutum ɗaya ne kawai ba zai iya dambe da shi ba.
Alƙalin Bello.
To.
To amma gaskiya dogon dogo da ake ganin har ya shiga takarar damben sarauta, kana ganin bai sai riƙe ba zai yaƙi a kurma ba?
A'a, shi ma yana yi mana sosai. Dogon dogo mai yi ne gaskiya. Yana yi.
To mu je yanzu mu dawo tambayar da maka.
To in dai gyara ne ai sai dai 'yan kallo da ƙungiya. Su ne kawai za su gyara mu'amalar su da su. Amma ni wani gyara ni?
Eh, kake ai na ce ba wai kai kana ganin za a iya wanda kake ganin in an yi shi zai.
Eh, gaskiya ba ƙarya ba ne, 'yan kallo da ƙungiya a daina cin mutuncin juna gaskiya. Yanda muke wasa 'yan kallo suna muna alkhairi, to ya kamata su ƙungiyar dambe su rinka Su rinka haɗa kai da 'yan kallo.
haɗa kai.
Ba cin mutuncin juna. 'Yan kallo ba cin mutuncin ƙungiya, ƙungiya dambe ba cin mutuncin 'yan kallo.
Haka.
A haɗa kai. Zan tsintsiya maɗaurin ta ɗaya.
Haka.
Buri.
Wannan shawara ce.
Tsintsiya maɗaurin ta ɗaya.
Amma mu na ji baka mu ba za ka mana mu ba ka mu shawarar ba mu 'yan jarida.
Wane shawara an baku? Inda na iya wannan abin ne ai da ni ma na ware shi. Wallahi Allah to ban iya shi ba.
To sarki, kai sallama da 'yan kallo saboda mun ci lokaci da yawa.
Eh to 'yan kallo yana gaida kowa da kowa.
An tashi. Ka gaya musu.
Ina gaida kowa da kowa all.
An tashi.
Duniya ma gaba ɗaya.
An tashi.
Emi hinna kowa. Kowa kowa himɓe duniyaaru emi hinna ɗum. Mi accayi kowa.
Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, da fatan kun ji tattauna da muka yi da sarki Garkuwar Cindo, sarki mai tuta uku, sarkin da ya ce babu sarki kamar shi a duniyar da ya ce babu wani.
Wala laamiɗo iri am. Min miɗo laamiɗo, e miɗo laamiɗo pira, miɗo laamiɗo, kuma duniyaaru e andi.
Suna Abubakar Adam Funtuwa.
Kuma ha joni miɗon.
A tashar nan ta AA Funtuwa TV.
Ha joni miɗon fulɓe duniyaaru e mi hinna kowa e kowa. E mi hinna himɓe duniyaaru.
Na bakku lafiya. Mu kasance da ku a tashar Dambe Arena a Facebook shi ma.
AA Funtuwa
TV da kuma Dambe Arena.
Shi ke
Na bakku lafiya. Bisalam.